Yake cewa bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, da abin da ya fara buɗe ta kenan. Rayin mahaifiyata da ran mahaifina ya Rasulullahi fansa ne gare ka. Har yanda yake kawo cewan wanda abin mamaki, wanda inda mutanen yau waɗanda suke kyaman su ji ana faɗan girman annabi, su ji ana kyaman, suna kyaman faɗan darajojin manzo Allah, da sun gane huduban nan ta Sayyidina Umaru. Kullun ni mamakin da nake ji a cikin takar makalla shine da ya ce wai laqad kana juz'un takhtubu an-nasa alaihi falamma kathura an-nasu ittakhazta minbaran litusmi'ahum fahanna al-juz'u wa baka fazalla yabki hatta wada'ta yadaka ash-sharifata alaihi fa ummatuka awla bil hanini ilayka lamma faraqtaha.
أولى بالحنين إليك يا رسول الله.
Sayyidina Umaru ya ce akan kututturan dabino kake mana huɗu ba, da mutane suka yi yawa ya Rasulullahi sai ka bar taba kututturan dabinon, ka bar hawa kansa, ka koma aka yi maka mimbari, kana hawa kan mimbari don ka jiyar da mutane. Sai zamana wannan kututturan dabinon yana ta kuka, yana nishi, mataccen kututturan dabino wanda bai da rai, mataccen bishiya, amma saboda ƙaunar manzo Allah ya zamana yana kuka. Wanda an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya zamana da annabi ya bar hawa kan shi, wanda yake farkon masallaci da wanda yake ƙarshen masallaci suna jin nishin kututturan dabinan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya zo sai da ya dora hannu a kansa, sai ya ce mai yayi shiru, zan baka zaɓi, kana son in mai da kai a nan dabino a shuka kai zamana ka rayu ka fito ka ci gaba da amfani, ko kuma a mai da kai aljanna ka zamanto daga cikin dabinan aljanna wanda bayin Allah za su dinga ci. Kututturan dabino ya ce wa manzo Allah ya zaɓi aljanna, manzo Allah ya ce a birne shi, shikenan yanzu ya zama na bishiyan aljanna. To abun mamaki sai Sayyidina Umaru yake cewa al'umman manzo Allah ita ya kamata a ce tana son annabi fiye da kututturan dabinan nan. To yau a cikin musulmai akwai wanda wannan kututturan dabinan ba ya fi su ƙaunar manzo Allah.
Wannan kututturen dabino ai.
In dai ta kai akar maka Allah kututturan dabino zai iya yin nishi.
Wali wannan kututturen dabino ai sahabi ne.
Wai ka duba ƙarfin soyayyar akar makalla, abin da adatan an sani a al'ada wannan yana daga cikin jamadatu.
La ilaha illallah.
Saboda ita akar makalla halittu da suka kasance kashi uku zaka samu akwai jamadatu, sannan sama da jamadatu akwai tsirrai, bishiyoyi na bato saboda suna ɗan girma, sama da su sannan akwai dabbobi haiwanatu, sannan sai akwai insanu a'lal makhluqati kenan, yana sama da waɗannan.
Na ba eh eh eh
To shi fa wannan ya fita daga matakinsa na biyu da yake kai bishiya da yake tsoro, ya koma cikin jamadatu ne saboda ya riga ya mutu ya zama kututture. Amma da annabi hadal kauli tadri Muhammadan,
Maulana Shehu Ibrahim ya ce jamadatu hadha al-kauni tadri Muhammadan. La ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
tadri Muhammadan. Amma nan kututturen dabinin ya zama ne yana nishi yana bege. Amma yau sai kaga mutum ya kalle ka ya ce masu addinin san annabi.
Eh,
Mu ne ai wannan.
Wannan abin sai ka rasa wannan wani irin musulmi ne, musulmi ne ko musulmusul ne uhu. Mutum yana
Mu ne masu addinin sa.
ko wutsul wutsul
zargin ka wai da kana son manzo Allah ko wutsul wutsul. Ka duba yadda sahabban manzo Allah suke, wanda a nan akaran kumullahu ka duba Sayyidina Umaru taken su kenan, sahabbai dukkan su bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah.
fida.
Akwai ɗaya daga cikin sahabbai da ya zo wajen manzo Allah ya ce ya Rasulullah innaka la habbu ilayya min nafsi, wallahi manzo Allah na fi son ka akan kaina, wa innaka la habbu ilayya min ahli wa habbu ilayya min waladi, na fi son ka akan iyalaina, iyayena da dangina, na fi son ka akan ɗan da na haifa. Dan ya ce wa inni la akunu fil baiti fa azkuruk fa ma asbiru hatta atika fa anzura ilayka. Ina zaune a gida ya Rasulullahi sai in ji na tuna ka. Shoji ne da ka ji wannan abu. Yace in na ji na tuna manzo Allah sai in ji fa ma asbiru, bana iya haƙuri hatta atika har sai na zo wajen ka ya Rasulullahi fa anzura ilayka, in kalle ka tukunna kafin na ji hankali na ya kwanta. Yace to duk daga nan in na kalle ka sai in ƙara shiga damuwa. Yace wa idza zakartu mauti wa mautaka araftu annaka idza dakhalta aljannata rufi'ta ma'an nabiyina. In na tuna zan rasu ya Rasulullahi, kai ma zaka rasu. To na san ya Rasulullahi tabbas yaqinan kana aljanna, kuma matakinka shine a wannan lokacin ba da irin mu zaka zauna ba, zaka zauna ne da manya-manyan annabawa, Adamu alaihi salam, Ibrahim alaihi salam, Musa, su ma a saman su.
Su ma a saman su.
Waɗannan su ne julasa unaka.
Eh,
To ni kuma ba kufin Annabi Adamu ba ne, ba kufin annabi Isa ba ne, ba kufin Annabi Ibrahim ba ne. Wannan abin ya zan yi? Wa inni idza dakhaltul jannata, to in ma na shiga aljannan khashitu alla araka. Annabi yana tsoron ya zama a ce ba zan samu ganin ka ba. Ba ka duba a nan aka ranka la istinbadin da za mu cire, ba damuwansa shiga aljanna ba ne fa.
eh, babu.
Eh, a nan ba damuwansa aljanna ba ne.
Saboda in aljanna an shiga ita aljanna ai darul aminina ne, ba a samun khauf. To amma me ya kawo yake cewa wa inni khashitu idza dakhaltul janna, in na shiga aljanna in ji tsoro. To me shigo da tsoron? Sai ya ce babban tsoron yawwa idza dakhaltu, me ya jawo tsoron? Allah araka. To sai sa aka tambayi wani babban sufi aka ce masa kaifa tasifu na'im aljanna, ya zaka sifanta mana daɗin aljanna? Da ya shiru ya ɗago kai sai ya ce fiha rasulullah.
La ilaha
Ya ce a cikin aljanna akwai manzo Allah, shi ne kawai daɗinta. Aljannan ka cira annabi ta zama kango.
Walau laltizazun
fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal khuldi kullu mubassir, inji shi Ibrahim. E walau laltizazun fil jinani bi nurihi, da ba dan jin daɗi da hasken manzo Allah cikin aljanna ba, lama hanna nahwal khuldi kullu mubassari, da duk wani mai basira ba zai sha'awan aljanna ba.
La ilaha.
Ba zai sha'awan aljanna ba, da ba dan annabi ba. Annabi shine aljannan. Sai sa aka ce wai shi yanda ka san Allah baya rabuwa da manzo Allah kullum, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, atiyu Allah wa atiyu rasula. Yanda Allah yake cewa to wa ridwanun minallahi akbar, ridwanun minallahi akbar, ridwanullahi aljanna shine baku annabi. Ka ganka ce kana makwabtaka da manzo Allah. To wannan sahabin yake cewa babban abin da nake tsoro in na shiga aljanna kan na ganka. Manzo Allah sai bai mayar mai da amsa ba, sai da mala'ika Jibril ya sako sai ya ce wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina. Shikenan aka saukar da wannan ayan, kuma ƙarshe ayan mai tace wa hasuna ulaika
zalikal fadlu. A hakan ma fa ba aikin ku
ba aiki ba ne, zalikal fadlu min Allah. Ka san kamar yadda Qur'ani ne yake faɗa, duk wani abu da ka gani sai sa annabi, yan uwa mu gode wa Allah, manzo Allah da ake gani ba wai ƙoƙari ba ne kawai ka ce ni na ji yau barin so, yanzu ba na son shi, bari gobe in so shi, sai an soka, sai an zaɓe ka. Kamar yadda alqur'ani ne ko Allah ya faɗa ya ce daga cikin masu karanta alqur'ani akwai zalimun li nafsihi, sabal ladina safaina min ibadina hum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid, yan tsaka tsakiya kenan ko, wa minhum sabiqun bil khairati, amma qayyadaha bil ma'zuniyya al ilahiyya, sai ya ce wa minhum sabiqun bil khairati, sai ya ce bi iznillah, amma sai ya ce jannatu adinin yadkhulunaha. To waɗannan abubuwa da yan uwa za su gane manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kullun roƙo zaka dinga yi, kullun ka dinga roƙo, kar ya zama na cewan wato alhayyu la yu'manu alaihi alfitna. Allah ya bar mu da manzo Allah, musamman wannan zamani da ta zo da wani irin guguwa wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamana masu masa hassada ba 'yan waje ba ne, 'yan wanda suke cewa suna ciki ne. Ah, annabi bai kai kaza ba, ah, iyayensa suna kaza, ah, annabi bai da kaza, ah, ba zai amfane ka ba. To wannan babban musibar tafi kowa, in mutum ya sake wannan guguwar ta ɗebe shi to shikenan.
Subhanallah.
Allah ya tsare mu. Da haka duk yanda mutum, amin, duk yanda mutum zai je ya dawo, ya je ya dawo, bala'i da musiba da iska da ruwa da komai da komai, kai dai a ganka da annabi to ka tsira insha Allah. Da haka Allah ya bar mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Junaid.
To alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Wato Sheikh Abul Fati masha Allah ya kawo mana bayani akan sadaukarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fiskan da mutum demance da komai ya zamanto annabi shine a gabansa. Amma dan yi albishir zuwa ga masoyan annabi
sallallahu alaihi wasallam.
Albishir din da zan yi shine abinda Alfazazi yace haramun alaihi naru qalbun ahabbahu rasulun karimun ma asaqatu rabbahu uiddu li ahwali alqiyamati hubbahu wa hasbi fali minhu almalaz wa malja.
ahabbahu Allahu akbar.